Samu labarin sahabin Annabi da ake kira Abu Darda'i ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Annabi ya masa wasiya, kuma Annabi ya mishi wasiya da abubuwa guda tara. Muna so mu karu da wayannan abubuwa. Wasiya guda tara da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya koyawa sahabinsa Abu Darda'i, ya ce kuma ya kiyaye. Abu na farko, ya ce masa ko za a yanka ka, kai ko za a soya ka, kakka yadda kai shirka da Allah. Abu na biyu, Annabi ya gaya masa cewa salloli guda biyar nan ka yi ƙoƙari ka kiyaye, in baka kiyayewa to Allah zai ɗauke kiyayewarsa a gare ka. Sannan abu na uku, Annabi ya ce kakka sha giya, domin ita ce uwan duk wani sharri. Sannan abu na huɗu, Annabi ya ce ka yi wa iyayenka biyayya, kai ko da zai kama su ce ka bar abin da kake a kai ne, matuƙar bai saba wa Allah ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ka bar wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na biyar, kar ka yi jayayya ga shugabanni, ko da kana ganin abin da kake a kai daidai ne. Sannan abu na shida, Annabi ya ce kakka gudu wajen yaƙi, ko da za a kashe ka ko kuma rundunarka za su gudu, musamman wajen wannan yaƙi inda yaƙin Allah ne. Sannan abu na bakwai, Annabi ya ce ka ciyar da iyalanka daga dukiyanka. Abu na takwas, Annabi ya ce kakka ɗaga masu sanda, ma'ana kai ya zamana kana ta faman dukansu. Sannan abu na tara, Annabi ya ce ka nuna masu tsoron Allah, ka nuna masu tsoron Allah. Allah ya sa mu gama lafiya.